ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. يهده الله تعالى فلا مضل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشن 21 ga akhir hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam dubu, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanil Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsul 20, al-majalis al-20, zamanmu na 20. Mun tsaya inda malam yake bayyana matsayin malamai wanda suke na gaskiya, wanda suka wanzu bisa turba, bisa hanya ta annai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hakan ya bayu suka zanto ba sa zargin zargin mai zargi, ba sa jin tsoron wani wanda yake mai ba da tsoro wajen isar abin da suka sani na gaskiya. Suka isar da saƙo na Allah, suka isar da dukkan abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba tare da jin tsoron wato ainihin wani mai zargi da zai zargi akan haka ba. To wannan ita ce hanya ta bayin Allah, ita ce kuma turba ta mutanen kirki, kamar yadda Allah ce alladhina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Alladhina yuballighuna risalatillah, waɗanda suke isar da saƙonni na Allah subhanahu wataala, kuma suke jin tsoron Allah shi kaɗai, ba sa tsoron kowa in ba Allah ba. To wannan siffa ce tasu. Kuma haka kamar yadda ya zo fi hadisi Ubada bin Samit radiyallahu an, wanda ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, yake cewa mun yi mubaya'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A ciki sai ya ce kada mu ji tsoro na zargin mai zargi cikin abin da ya shafi lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Allah na khafa fillahi lawmata la'im. To shine a nan malam din yake cewa lam ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im khalafan an salafin ja'alana Allah ta'ala mimman yattabi'uhum bi ihsan innahu waliyyu dhalika bi rahmatihi. To da sai biyo baya da sabon wani fasali, sai ce faslun, wato wannan wani sabon aji ne, wani sabon kilas ne, wani sabon wani bayanin ne wanda ya ƙunshi wani abu. To sakamakon an raba tsakani da bayanin da ya gabata kafinsa da kuma bayanin da zai zo bayansa, to na shi ya bayu mana ya kira hakan da mai fasl. Fasl wanda bayani ya gabata akan me ake nufi da al-fasl. Al-imam Abul Qasim al-Asfahani at-Taymi rahimahullah qala akhbarana Abu Amr Abd al-Wahhab bin Muhammad bin Ishaq qala akhbarana walidi, wanda shine Muhammad ibn Ishaq rahmatullah ala al-jami' قال أخبرنا أحمد بن عمرو أبو الطاهر قال حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا عبد الله بن وهب عن يونس بن يزيد عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وعن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوا لا إله إلا الله فقد عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله عز وجل. الإمام أبو القاسم التيمي رحمه الله يا kawo wannan hadisi ta hanyar malaminsa wanda shine Abu Amr Abdul Wahhab bin Muhammad bin Ishaq rahmatullah ala jami' wanda ya gabata a asanid wanda suka gabata a baya, har zuwa ga Az-Zuhri wanda shine Muhammad bin Muslim Az-Zuhri rahimahullah, shi kuma an Sa'id bin al-Musayyab. To Sa'id bin al-Musayyab dangane da sunan mahaifinsa akwai fuska biyu wajen fada, fuskar al-Musayyab da fuskar al-Musayyib. Amma abin da yake daidai shine al-Musayyab, al-Musayyab bi fathil ya la bi kasriha. Wannan shine abin da yake daidai. Amma dukkan wanda yake ba shi ba to bisa fiska ɗaya ne kawai, al-Musayyaf, kamar al-Musayyab bin Rafi'. To amma shine kadai malamai suka tattauna, wasu suke ganin cewa al-Musayyib, wasu suke ganin cewa al-Musayyab, kamar yadda As-Suyuti rahimahullah yayi nuni zuwa ga haka a littafinsa Nazamud Durar wanda ake kira da Alfiyatu Suyuti. Saboda haka abin da yake daidai shine al-Musayyab, Sa'id bin al-Musayyab, domin haka mutanen gidansu suka sanya masa suna kuma suke kiransa da shi. An Abi Hurairata radiyallahu an, zuwa ga sahabi wanda shine Abdurrahman bin Sakhar, shine Abi Hurairah radiyallahu an. Wannan shine abin da yafi zama daidai wajen tantance sunansa da kuma sunan mahaifinsa. An yi saɓani da yawa wanda Ibnu Abdulbar Annamari a littafinsa mai suna Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, haka Ibnu al-Athir al-Jazari bayansa a Usdul Ghaba, haka al-Hafiz bin Hajar al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da kuma fi Fathil Bari, sun koro zantuttuka. Haka gabaninsu gaba ɗaya Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi a littafinsa al-Mustadrak fi kitabi Ma'rifati Sahaba, yayin da ya zo yake bayanin waye shi Abi Hurairah radiyallahu an. Don haka abin da yake ingantacce shine Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu an. An annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ga annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa an Malik, al-Imam Abul Qasim at-Taymi rahimahullah kuma ya ce ya zo ga Malik, wato yana nuna maka cewa shi wannan hadisi ba wai ta hanya ɗaya kaɗai ya same shi ba, ya same shi ta hanya zuwa ga Az-Zuhri, zuwa ga Sa'id bin al-Musayyab, zuwa ga Abi Huraira. Sannan kuma ya same shi ta hanya zuwa ga Malik bin Anas an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira. Al-Imam Abu Abdullah Malik bin Anas rahimahullah. Abu Zinad shine Abdullah bin Zakwan. Al-A'raj shine Abdurrahman bin Hurmuz. An gane ba? Abdurrahman bin Hurmuz. An Abi Hurairata, zuwa ga Abi Huraira radiyallahu an, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qal, ya ce umirtu, an umarce ni, an uqatila nasa, da in yaƙi mutane, hatta ya ƙulu, har sai sun ce la ilaha illallah, babu wani abin bauta bisa da cancanta sai Allah. Fa'iza ƙalu la ilaha illallah, saboda haka idan suka faɗi la ilaha illallah, cewa babu wani abin bauta bisa da cancanta sai Allah, faqad asamu minni dima'ahum, to saboda haka haƙiƙa sun tsare jinanansu daga ni na in yaƙe su domin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wa amwalahum, da kuma dukiyoyinsu, na in karɓi dukiyoyinsu a matsayin ganima, alganimatu, ko a matsayin alfai, ko kuma a matsayin aljizya, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙi na su dukiyoyin, shine abin da ya shafi azzaka. An gane da kyau? Wa hisabuhum ala Allah, hisabin kuma ayyukansu da za su yi, to wannan yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni zan yi hukunci da abin da ya bayyana ne, abin da yake ɓoye to wannan yana ga Allah. Allah shi ya san wanda yake yi domin sa da kuma wanda yake yi ba domin sa ba. Allah shi ya san wanda yake musuluncin da gaske da kuma wanda yake yi ba da gaske ba. Saboda haka wanda ya bayyana mana musulunci, ko da ko a cikin zuciyarsa ba musulunci yake nufi ba, to za mu yi hukunci da abin da ya bayyana. Abin da yake ɓoye, to wannan hisabin wannan abin yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine abin da ake nufi a nan. Amma in ba haka ba, hisabin kowa da kowa, da wanda yake musulmin na gaskiya da wanda yake ba na gaskiya ba, duk yana gawa, duk yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya ce in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Kaga wannan ana magana game da kafirai kangararru wanda sun fito sun bayyana kafircinsu. Thumma inna alaina hisabahum. An gane ba? Thumma inna alaina hisabahum. To wannan shine. Wannan hadisi isnaduhu sahih, hadisi ne tabbatacce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya fidda shi fi sahih al-Bukhari a wurare daban-daban, kamar kitabu zakah, kamar kitabu tafsir. Haka al-Imam Muslim rahimahullah shi ma fidda shi fi sahih Muslim fi kitab al-iman. Haka al-Imam Abu Dawud rahimahullah shi ma fidda shi fi sunani Abi Dawud. Haka al-Imam Abu Isa Tirmizi ya fidda shi fi Jami'i Tirmizi. Haka al-Imam An-Nasa'i shi ma ya fidda shi fi sunanin Nasa'i al-Kubra da kuma al-Mujtaba. Haka al-Imam Ibn Majah shi ma ya fidda shi fi sunan Ibn Majah. Haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fidda shi fil Musnad, da dai jama'a min al-muhaddisin. Hadisi ne tabbatacce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wannan hadisi yana da shawahid. Bayani ya gabata akan me ake nufi da ash-shahid da kuma abin da ya shafi al-mutaba'a da abin da ya shafi al-i'tibar. Idan aka ce ash-shahid, wanda jam'uhu shawahid, shine a sami matn na hadisi ta hanyar wani sahabi, To kuma sai a sami matan na shi wannan hadisin kuma ya zo ta hanyar wani sahabin, imma ɗaya ko biyu ko sama da haka. To wannan shine mai ashahid. Amma idan ya zanto ta ɓangaren at-tariq al-isnad, wato hanyar da hadisin ya biyo ta kai, to a nan ne aka sami tarayyar wani daga cikin marawaita kan wani daga cikin marawaita. To wannan sai a ce masa me? Mutaba'a. Ita kuma mutaba'a akwai mutaba'a tamma, akwai mutaba'a qasira. Idan ya zanto wannan tarayyar ta kasance daga malamin shi mai littafi, to wannan mutaba'a ce mai tamma. In bayan wannan ne kuma ta zanto mutaba'a ninsa ko babu. Wannan isnadin na shi wannan hadisin yana da mutaba'a ta fuskar wannan rawin min ruwa amla ko ba shi da shi. To wannan ƙoƙarin da bin diddigi wajen ganowa, to shi ake kira da al-i'tibar. To wannan hadisi yana da wato ainihin shawahid. Haka ya zo min hadisi wanda asalinsa al-Imam Bukhari shi ya fidda shi fi sahih al-Bukhari. Haka kuma ya zo ta hadisin wato ainihin min hadisi Abi Tariq al-Ashja'i, wanda ainihin an abihi, wanda mun karanta shi a baya. Al-Imam Muslim ya fidda shi fi sahih Muslim, wanda cewa man wahada Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah faqad haruma maluhu wa damu. Sannan da ɗaya lafazin kuma man qala la ilaha illallah. To amma al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi min hadisi Abi Tariq din fil Mu'jam al-Kabir bi lafaz umirtu an uqatila an-nas. Da wannan lafazi, an gane, da wannan lafazi. To haka ya zo kuma min hadisi Aus radiyallahu an, wanda al-Imam an-Nasa'i ya fidda shi fi Sunan an-Nasa'i. Haka al-Imam Ibn Majah shi ma ya fidda shi fi Sunan Ibn Majah. Haka al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya fidda shi fil Musnad. Haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fidda shi fil Musnad. Haka al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Kabir. To wannan hadisin na Aus an ɗan tsami matsala a kansa, ta yadda kuskure ya afku sai aka jingina shi zuwa game hadisin An-Nu'man bin Bashir. Hadisin An-Nu'man bin wa? Bin Bashir, wanda al-Imam an-Nasa'i ya fidda shi fi Sunan Nasa'i zuwa ga shi An-Nu'man bin Bashir min hadisihi. To amma abin da yake daidai wato ainihin min hadisi Aus ne al-Thaqafi, kamar yadda al-Imam al-Mizzi rahimahullah ya ainihin bayyana haka a littafinsa mai suna Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf. Da haka abin da yake daidai hadisin Aus ne al-Thaqafi, ba hadisin An-Nu'man bin Bashir ba. Sannan haka ya zo wato ainihin min hadisi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an, min hadisi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an, wanda al-Imam an-Nasa'i rahimahullah ya fidda shi fi Sunanin Nasa'i zuwa ga an Abi Bakr as-Siddiq, yace manzo Allah ce umirtu an uqatila an-nas. To shi ma wannan galat ne, kuskure ne, kamar yadda shi da kansa al-Imam an-Nasa'i Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i ya bayyana haka da kansa din fi Sunanin Nasa'i. Kuskure ne, wanda wannan kuskuren kuma ya faru ne daga ainihin wanda ake kira da Imran bin Dawar Abul Awwam Al-Qattan Al-Ammi, wanda daman yana da matsala. Al-Imam Abu Hatim, al-Imam Yahya bin Ma'in, al-Imam an-Nasa'i duk sun yi magana a kansa. Saboda haka hadisin na Abu Huraira ne, ba na Abubakar as-Siddiq ba ne. Kuma haka al-Imam Abu Zur'at ar-Razi, Ubaidullah bin Abdul Karim, da al-Imam Abu Hatim ar-Razi, Muhammad bin Idris al-Hanzali, Su ma sun yi bayanin haka, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ambata a littafinsa wanda ya kira da Kitabul Ilal Ibn Abi Hatim. Haka al-Imam al-Baihaqi shi ma fi Sunan al-Kabir, wanda ya kira da As-Sunan al-Kubra, shi ma yayi wannan bayani din. Haka al-Imam ad-Daraqutni shi ma yayi bayani fi Kitabul Ilal. Duk da yake matanin hadisin ya tabbata, tabbatacce ne, an gane ba? To amma jingina shi zuwa ga Abubakar Siddiq, to wannan kuskuren ya abku ne daga min Imran bin Dawar Al-Qattan Abu al-Awwam Al-Ammi rahimahullah, wanda daman yana da matsala, laysa bi qawi. Sannan ya zo min hadisi Jarir bin Abdullah al-Bajali, wanda al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Kabir. Haka ya zo min hadisi Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, shi ma al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Kabir. Haka ya zo min hadisi Abdullah bin Abbas, shi ma al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Kabir. Haka ya zo min hadisi Abi Bakra, wanda shine Nufai' bin al-Harith al-Thaqafi, wanda al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Awsat. Haka ya zo min hadisi Samura bin Jundab. Haka zaka iya cewa bin Jundub, amma Jundab din shine abin da yafi zama daidai. To shi ma al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Awsat. Dan haka fanan za mu gane, mu lura, mu fahimcewa hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa daga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan kaga ɓangaren abin da ya shafi ash-shawahid dangane da abin da ya danganci shi wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila an-nas, an umarce da in yaƙi mutane hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun ce babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah. Umirtu, an umarce ni. Manil amir, waye mai yin umarni din? Shine Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya ce da shi fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kamar yadda ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Kamar yadda aka umarce ka. Manil amir? Allah. Shine Allah subhanahu wataala. Shi ya masa wannan umarni. Shine umirtu, an umarce ni, an uqatila nas, da in yaƙi mutane. Wannan siga akan yi amfani da ita lil mubalagha fil amr, domin nuna kaiwa mutuƙa wajen umarni ɗin. Sai a ce an umarce ni, wato wannan nuna kaiwa mutuƙa wajen umarni ɗin. Saɓanin cewa Allah ya umarce ni, duk dai abu ɗaya ne. To amma amfani da wannan yana nuna mai kaiwa mutuƙa wajen nuna girman umarnin da kuma faɗin umarni ɗin. To ƙarƙashin wannan shi ne aka sami wasu ahalul bid'i wal inhiraf, ‘yan bid'a karkatattu, batattu, wanda suke afrakul mu'tazila, sabanin karkataccen hankali da suke da shi, kuma suke gani wannan karkataccen hankalin nasu shine hankalin da yake daidai, wanda wannan ya bayu suke ganin cewa wannan hadisi ya ci karo da ainihin Alkur'ani, da haka ba hadisi manzo Allah ba ne, ba gaskiya ba ne, manzo Allah bai faɗa ba. Domin suka ce ai hadisin yana nuna mai tirsasawa da dolantawa da matsawa, cewa an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun ce babu wani abin bauta bisa cancanta. Gashi kuma Allah yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta Tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin. Da Allah Ubangijinka ya ga dama ya so da dukkan wanda yake ban ƙasa ya yi imani gaba ɗaya. To shin yanzu kana tirsasa mutane, kana matsawa mutane cewa sai sun zato masu yin imani? Suka ce kaga yaƙi ai tirsasawa ne, tunda hatta kai ma ga kisa an uqatila in yaƙi mutane. Suka ce gashi kuma Allah ya ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil 'urwati al-wuthqa lan fisama laha wallahu samiun alim. Babu tursasawa cikin addini, babu tursasa cikin addini. Gashi kuma Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafiya yawan mutane ba za su yi imani ba ko da kuwa kai kasu. Kuma ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Su wala tajidu aktharahum shakirin. Su wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya riga yi wa manzo Allah bayani akan wannan cewa fa mafiya yawa ba za su yi imani ba. Kuma gashi batu cewa shi addini babu tursasawa a ciki, to na me kuma cewa zai yaƙi mutane har sai sun yi imani bacin Allah ya riga ya masa wannan bayanin. Suka ce wannan hadisin ba gaskiya ba ne. To wannan kaga bata ne, barna ce ta addini. Abu na farko sai mu duba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa sa umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi mutane. Kaga lafazun nas, kaga lafazun nas mutane a nan lafazun ne me am gamamme. Kaga ya shahu me al-muslim wanda yake musulmi, ya shafi al-munafiq wanda yake munafiki, wanda ya bayyana musulunci a baki ya kuma ɓoye kafirci cikin mai zuciyarsa. Sannan ya shafi mai alkafir wanda yake kafirin na ƙarara na bayyane, wanda bai ɓoye kafirci a ransa ba, a'a ya bayyana kafircinsa ƙarara. Kaga lafazin nas duk yayi mai duk ya shafe su. To idan muka duba sai mu dawo mu ga cewa waɗannan ɓangarori guda uku, al-muslim musulmi, al-munafiq da munafiki, da kuma al-kafir wanda yake kafiri, sai mu dawo mu ga cewa idan muka koma a hadisin cewa umirtu an umarce ni an uqatilan nas da in yaƙi mutane hatta ya ƙulu har sai sun ce la ilaha illallah, babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah. To kaga musulmi ya fita daga ciki kenan, tunda shi ya tabbatar. Kaga ya fita daga cikin me waɗannan mutanen da manzo Allah ya ambata, shi ba ciki. Sannan almunafiq, munafiki, da manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illallah, an umarce da in yaki mutane har sai sun ce la ilaha illallah, babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kaga shi ma munafiki yayi me? Ya fita daga ciki, domin shi ma ya furta, ya faɗa. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. An gane ba? Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To munafiki kaga kafiri ne, amma sakamakon furta musulunci da yayi wannan sai ya tsare shi, sai ya tsare shi, ya zai masa mai garkuwa.
Kariya na zubar da jininsa ko karɓar dukiyarsa. Kamar yadda ya zo min hadisi Ali bin Abi Talib fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Lokacin da wani ɗaya daga cikin al-Khawarij ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam rashin ladabi, ya munan ladabi, ya yi fitsara. Khalid bin al-Walid radiyallahu an ya ce, ya Rasulallah, ba ni dama in sare wuyansa. Sai manzo Allah ya ce, ƙyale shi, ai mai yiwa na yin sallah. Sai ya ce, to nawa ne mai yin sallah yana faɗin abu da harshensa amma ba shi yake cikin zuciyarsa ba? Nawa ne? Sai manzo Allah ce, ba a umarce ni ba in binciki zukatan mutane, haka ba a umarce ni ba in tsaga cukkunan mutane in ga me yake ciki. Abin nufi, tunda sun bayyana cewa su sun musulunta, mutane sun ji, duk da ba hakan ba ne, to akan haka zan tafi. Kaga mai munafiki ma mai ya fita daga ciki, tunda shi ma ba a yaƙarsa. To yanzu wa ya rage kenan? Alkafir, kafiri. To sai mu koma fi sunani Abi Dawud wa fi sunanin Nasa'i wa fi sunanin Daraqutni wa fi sunan al-Kabir lil Bayhaqi, wanda ake kira da As-Sunan al-Kubra. Sai ya zo da lafazin umirtu an uqatila al-mushrikin, an umarce da in yaƙi mushrikai, min hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu. To ashe kaga annas a nan sai zama mai kenan al'am ne yuradu bihil khas, amun ne makhasus, wato lafazi ne wanda yake gamamme amma kuma me ba gamewar ake nufi ba, ana nufin me keɓancewa ga wasu ɓangare na mutane ba dukkanin mutane ɗin ba, wanda wannan kowa yakan zo a haka. An gane? Da Allah yake cewa wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Idan aka ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, a lokacin su waye mutanen da ake nufi a wani lokacin? Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga am ne makhasus. Haka da Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mu duba magani da kyau. Alladhina waɗanda qala lahumun nasu, mutane suka ce da su, mutane suka ce da su, duk wani mutum ya shigo ciki, cewa innan nasa lalle mutane qad jama'u lakum sun yi taron dangi domin far muku. A to kenan cewa mutane sun ce da ku lalle wasu mutane, to kenan ba dukkanin mutane ake nufi ba. Inda dukkanin mutane ake nufi kuma za a ce wasu mutane sun muku taron dangi. Kenan kaga masu taron dangin daban, sannan masu bayanin me daban, sannan kuma waɗanda aka yi wa taron dangin fa daban. An fahimta da kyau? To ashe kaga daga za mu gane kenan alladhina qala lahumun nasu wani ɓangare ne, am ne makhasus. Innan nasa shi ma me am ne makhasus. Qad jama'u lakum, lakum ku ai suna daga cikin mutane su ma. Kaga shi ma me shi ma wani ɓangare ake nufi da mutane. To ashe kaga daga nan za ka gane akan kawo lafazun nas ana nufin me al-khas, ba wai kowa da kowa ba. Kaman am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan 'Azima. An gane? To kaga a nan ya zama kenan mun gane abin da manzo Allah yake nufi, wanda aka umarce shi da ya yaƙa su ne mai mushrikai. Su ne mushrikai. Wanda kaga ayoyi na cikin Alkur'ani kuwa, faqatul mushrikina. Mun gane ba? Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. To sannan shin akan yi yaƙi ne kawai domin kasancewar samuwar kafirci ɗin, ko kuma a'a akan yi yaƙin ne domin a'a yaɗa addini na Allah a sakamakon an kawo yaɗa addinin cikas? A'a, akan yi yaƙin ne domin ɗaukaka addinin Allah, domin yaɗa addinin da ba shi kariya ga masu kawo masa cikas, ba wai kawai don samuwar kafircin ba a ban ƙasa. Wanda wannan shine mazhabul Imam Abi Hanifa, kuma shine mazhabul Imam Malik bin Anas, kuma shine mazhabul Imam Ahmad bin Hanbal. Wanda wannan shi yasa manzo Allah bai yin yaƙi ga kafirai har sai ya yi har sai ya kira wasu zuwa ga addini. Idan sun kangare, sun ƙi, suke shirin yaƙar addini da kawo addini matsala, to shine manzo Allah sai ya yaƙe su domin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ya zo min hadisi Buraida bin Husayb, wanda ya zo fi sahih Muslim wa fi sunani Abi Dawud. Manzo Allah idan ya tura runduna ta mayaka, to sai ce ku fara kiransu, ku fara kiransu tukunna. In sun amsa to shikenan, kaga kira shi ake gabatarwa. Kuma haka ya zo min hadisil Haris bin Muslim, shi ma wannan ya zo fi sunani Abi Dawud, duk da fi isnadihi jahala. Haka ya zo min hadisi Abdullah bin Abbas fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal wa fi Musnad Abi Ya'la, shi ma fi isnadihi kalam. Yake cewa manzo Allah bai taɓa yaƙar wasu mutane ba har sai ya kira wasu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, har sai ya kira wasu. Gashi hadisi da muka karanta a baya wanda yake fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim, lokacin da manzo Allah ya tura Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, sai ce me ya fara kiransu. Farko abin da zaka fara kiransu shine me zuwa gaskata ta Allah. Bai ce me ya ɗauki makami ba ya yaƙe su. Gashi ya zo min hadisi Anas bin Malik wanda asalinsa yana fi sahih Bukhari, haka ruwayar al-Imam Muslim fi sahih Muslim. Yace idan manzo Allah ya fita zai yi yaƙi, to in ya zo gari bai farwa mutanen garin, zai tsaya tukunna ya ji ko zai ji kiran sallah. In ya ji kiran sallah a garin to shikenan. Kenan kaga nan da manzo Allah ce an umarce ni da in yaƙi mutane, wannan ana maganar kafirai mushrikai wanda suke fito na fito da addini suka ƙi karɓar saƙo, bacin an riga an kira wasu an isar musu. Sannan kuma shi dangane da yaƙi da jihadi ya kasance ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ta fuskar matakai guda uku. Matakin farko shine ba da izini ga cewa manzon Allah ya yi yaƙi ɗin ba tare da iyakancewa ba, ba tare da taƙaitawa ba, amma ba a wajabta shi ba ga kowa.
Ba tare da wajabta shi ba, kawai an yi izini. Shine faɗin Allah subhanahu wataala: udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ya zo a ƙira'a ma udhina lilladhina yuqatiluna, mun gane ba, bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kowace ƙira'a tana da fiska. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, kamar yadda ya zo fi Jami'it Tirmidhi wa fi Sunanin Nasa'i bi isnadin sahih, yake cewa wannan ita ce aya ta farko wajen bayyana mai bayanin izinin yin yaƙi da yin jihadi, in ji Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, wanda kuma wannan shine daidai cikin zantukan da malamai suka yi. Sai ɓangare na biyu, mataki na biyu, fuska ta biyu, shine yaƙar waɗanda suke yaƙar musulunci, suka hana musuluncin sakat, suke fito na fito da shi. An gane? To wannan a yaƙe su domin kare kai da kuma tsare musulunci ne. Shi ne Allah ke cewa: wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Sai ɓangare na uku shine yaƙar waɗanda aka riga aka isar musu da saƙo, aka kirawo su, suka yi taurin kai, suka ƙi, kuma barinsu barazana ce ga addini. Ba a yi yarjejeniya ba, ba a yi kaza ba, haka suka tirje kuma suka bayyana ƙiyayyarsu ga addini. To wannan wajibi ne a yaƙe su domin ɗaukaka addinin Allah, domin rashin yaƙarsu to zai kawo cikas ga addini ne. Manufa kuma da turo manzo Allah sallam shine mai dan addini ya ɗaukaka. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Wannan ita ce manufa ɗin. Kuma kamar yadda zo min hadisi Abi Musa al-Ash'ari fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga wani yana yin yaƙi domin ɓangaranci, ga wani yana yin yaƙi domin a ce jarumi ne, ga wani yana yin yaƙi kawai don ɗaukan fansa haka kawai. Waye a cikinsu za a ƙidaya cewa wannan yaƙin nasa na ɗaukaka addinin Allah ne? Sai manzon Allah ce: man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya Allah. Dukkan wanda ya yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka, to wannan shine ya yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa. To ashe kaga manufa ta yaƙi shine mai li'ila'i kalimatillah azza wajal, domin ɗaukaka kalmar Allah a ban ƙasa. To waɗannan matakai uku, Ibn al-Qayyim rahimahullah yayi bayani mai kyau a littafinsa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad. To ƙarƙashin wannan ne kuma za mu gane kuskure ne. Wato akan yi jihadi ne domin kawai kare kai, ba wai jihadu talab ba, ba wai jihadi na neman mutane su yi ga musuluncin ba domin addinin Allah ya zanto ya ɗaukaka, wanda wannan kuskure ne. Manufa jigo shine domin kalmar Allah ta ɗaukaka. Kaga wannan jihadu talab ne, wanda Sheikh Isabi Taimiyya rahimahullah ya yi magana akan haka kamar yadda yake fi Majmu'il Fatawa na 28, magana mai kyau game da cewa jihadu talaf wato manufa ce babba, wato jihadi na neman kafare ɗin su shigo cikin musulunci ne, ba wai kawai sai dan sun yaƙe ku sannan za ku yaƙe su ba. A'a, an kira wasu sun ki karɓar addinin Allah, wanzo su cikas ne ga addini, to wannan kuma ya zama dole a yaƙe su. In sun ƙi yadda kuma, to sai su ba da jizya a yarjejeniya. To wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Wanda suke ganin cewa kawai jihadu difa'a ne, an shar'anta jihadi ne kawai don kare kai, to wannan sun fada kuskure. Irin su ad-Doktor Wahbah Zuhaili a littafinsa mai suna Atharul Harb, irin su a Sheikh Zafir Al-Qasimi A littafinsa mai suna Al-Jihadu wal Huququd Dawliyatul Amma. Yawa irin su Sheikh Umar a littafinsa mai suna Usulul Alaqatid Dawliyya fil Islam. To wannan duk abin da suka tafi a kai na cewa kawai jihadu difa'a ne, kuskure ne. A jihadu talaf ne. Sai dai manufa shi jihadi wasila ne ba gaya ba. An gane ba? Me algaya, me almaqsid shine mai samuwar musuluncin. An gane ba? To da haka me da shi a matsayin cewa shine almaqasid algaya kuma kuskure ne. Shi yasa barna take ta afkuwa da sunan jihadi, da sunan yada addinin Allah, a yi ta kawo musulunci wato ainihin bakin jini da ɓata surarsa, saboda jahilai sun zanto su suke jagorarsa. Wanda wannan shi ya bayu marubuta na zamani wasu daga cikinsu suke ƙoƙarin su ce ba ma jihadin talab ne, maimakon su bi ta hanyar ilimi su tantance abin su yi bayanin yadda yake. To kuma sai ya bayu aka sami wato ainihin matsala wajen rushe abin da yake tabbatacce. A ƙa'ida kamar yadda Izzuddin bin Abdussalam rahimahullah a littafinsa mai suna Qawaidul Ahkam fi Islahil Anam, wanda shine daidai fi Islahil Anam, kiransa da ake cewa Qawaidul Ahkam fi Masalil Anam galat, kuskure ne. Nusakha khatiyya mutqana muhaqqaqa maqru'a, Qawaidul Ahkam fi Islahil Anam, yana bayani kan cewa alwasailu tasqutu bi suqutil maqasid. An gane? Idan ya zama cewa wannan abin da aka sanya a matsayin tsani na kataka kai ka zuwa ga samun abu kaza, to sai ya zama idan ka hau wannan tsanin kataka zuwa ka samu wannan abin, abin ba zai samu ba. To nan hawa tsani shi ma me ya kau, ya riga ya me ya kau. Masalan madauki hadisi da ya zo fi Sunani Abi Dawud wa fi Jami'i Tirmidhi wa fi Sunan Ibn Majah, ya zo min hadisi Sabra bin Ma'bad al-Juhani, haka min hadisi Abdullah bin Amr bin al-As. Manzo sallallahu alaihi ke cewa idan ƴaƴanku suka kai shekara 10 ku musu bulala in sun ƙi yin sallah. Haka ne? Me ya al-maqasid a nan, bulala ko sallah? Sallah. Ita bulala mai matsayinta? Wasila. To sai kai ta dukan yaranka sai ƙi yin sallah. To a nan me? Dukan yana nan? Ya rasa ya. Tunda maqasid din ya ƙi samuwa, abinda yasa aka ce ai dukan ya ƙi samuwa. To a nan sai kai me? Sai ka nemo ta hanya da za ka yi amfani ta wajen me? Yana yin sallah ne. Yanzu kaman jahilai batattu masu bid'antar da malamai da sunan at-tajrih, jama'atul jarhi wat tajrih, kuma ka iya ce musu jama'atu sallim taslam. Me yasa zaka ce musu haka? Idan suka ce wani dan bid'a ne, to ka sallama ka miƙa ya zama dan bid'a, dan kai maka kuɓuta kar a bid'antar da kai. Mafi ya yawa an bid'antar da su saboda sun ki goyon baya cewa wani ba dan bid'a ba ne, ba haka ake yi ba. To su ma sai aka yi me? Sai aka yi ilhaqa, aka riskar da su zuwa ga shi wannan wani ne. Muna ganewa da kyau? To wannan shine abin da yake faruwa kuma shine abin da yake gudana. To za mu ga gefe guda kuma akwai wani hadisi da ya zo fi sahihi Bukhari wa fi sahihi Muslim min hadisi Abdullah bin Umar, cewa manzo Allah ya kai wa Banul Mustalik farmaki, ya yaƙe su biduni mai da'awa, ba tare da ya kirawo su ba da farko, ko yaƙa su ya kai tsaye. Sannan ga kissa ta Ka'ab bin al-Ashraf wadda ta zo cikin Sahih al-Bukhari, da ma manzo Allah ya sa aka yi mai aka kashe shi, wanda da wannan ne al-Imam Shafi'i yayi istishhad, ya kafa hujja kamar yadda yake fi Kitabil Umm, domin shi ya tafi akan cewa illa ta yaƙa din shine kafirci.
Da kuma wasu daga cikin Alhanabila. Da haka shi wajen al-Imam Shafi kawai za a yi yaƙar kafiri kai tsaye biduni da'awa. Sannan ga kissa ta Ibn Abil Haqiq, ita ma tana cikin Sahih Bukhari, wanda manzo Allah ya sa aka kashe shi. Suka ce waɗannan kaya kai tsaye suna nuna cewa kisa za a yi kai tsaye, ba sai an kira ba. To wannan shi ya bayu Muhammadin al-Ghazali, wanda ya rasu hijira tana da shekara 1416, 1416, wasu kan cewa da 17, amma da 16. An gane? To sai ya kore wancan hadisin cewa manzo Allah bai faɗa ba. Ya za a yi haka? Ya kai musu farmaki ba tare da da'awa ba. Ya ce wannan ba haka ba ne. Sai musu hadisin a littafinsa a Sunnatun Nabawiyya baina ahli fiqhi wa ahli hadis, da kuma littafinsa Fiqh Sira, da kuma littafinsa Humum Da'iya, da kuma littafinsa ainihin mai suna Al-Fasadu Siyasi fil Mujtama'atil Arabiyya wal Islamiyya, da kuma littafinsa mai suna Ad-Da'watul Islamiyya, da kuma littafinsa mai suna Al-Jihadu fi Da'wa, da kuma littafinsa mai suna Dusturul Wahdatu Thaqafiyya. To yana daga cikin masu amfani da hankali wajen rusa hadisan manzo sallam. Haka irin su Ismail Kurdi a littafinsa mai suna Nahwu Tafa'ili Qawaidi Naqdi Matan Hadis. Haka irin su Samir Islamabuli, kamar da yake littafin suna Tahrirul Aqal minan Naqal, wanda kundi ne na ƙaryata hadisan manzara. Duk hadisin da bai karɓi kwakwalwarsu ba gurɓatacciya sai ce ƙarya ne. Abubuwan da suka faru ba haka suke ba, ba haka suke ba. Na farko dai shi Ibn Abil Haqiqa ya bayyana ƙiyayyarsa da adawarsa da faɗa da addini, kuma ya fito kai tsaye. Haka Ka'ab bin Ashraf shi ma ya fito ya bayyana ƙiyayyarsa da adawa da faɗa ga addinin Allah. Me yasa suka bayyana ƙiyayyarsu? Saboda da'awar ta isa gare su ko ba ta isa ba? Saboda ta isa shi, kuma saƙon ya isa gare su. To wannan shine abin da ya bayi manzo Allah ya yake su. An gane ba? Sai aka kirawo abin da al'ighara, saboda ba su yi zaton hakan zai faru ba. Ba wai dan da'awa ba ta je musu ba. Kuna ganewa da kyau? To wannan shine abin da ya faru, kuma shine abin da ya gudana. Yawa, don haka akwai ragowar bayani kan wannan rana ita sai mu dora insha Allah. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.